Tun sun zamanin sai na Abubakar da aka tambaye shi ana iya kashe wanda yake zagin sa, a'a, amma wanda yake zagin manzo Allah wannan ittifaqan hukuncin sa kisa ne. Alqadi Iyad ne Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa idan kai ko rashin lafiya annabi yayi ka faɗi ciwon cikin farin ciki, jininka ya halatta. In dai kana mimita cikin jin daɗi ko kuma ka ɗan raina wani abu ko sa kayan manzo Allah yake ko rawani ko wani abu ko kaya ko ka raina wani abu nashi wanda ya shafi zaki annabi, mutum ya yi ba. Ya ce son annabi guzuma ne, da Allah guzuma ya goni? Ya goni jama'a musulmi? Wannan maganar ko a coci ba za a zauna lafiya. Amma ya faɗa a masallaci, ya faɗa a wurin iboyi, wurin jama'a musulmi, ya faɗa kabbara yake ba wai haleluya yake cewa ba. Kabbara yake yi ba.
Amma kafin na wuce gaba, 'yan maulidi sukan ɗan yi kame-kamen dalilai. Bari mu fara da dalilan da suke bayarwa wayanda a Ƙur'ani aka kalato ko a hadisi aka kalato, amma sai aka ainihin wato tankwara ayar. Ayar tana cikin suratul Yunus. Abinda ayar take cewa, kul ka faɗa musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillahi, da falalar Allah madaukakin sarki, wa bi rahmatihi, saboda kuma rahama da rahama ta Allah madaukakin sarki, fa bizalika falyafrahu, saboda haka su yi farin ciki su yi alfahari. Huwa khairun, shine yafi alkhairi mimma yajma'un, daga abin da suke tarawa.
Maganar fadlullahi da ya ta ihu yana maganganu cewa wa biramati fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una, cewa ba wanda ya taɓa yin fassarar sai Maulana Shehi da yadda ya fassara shi abin da yake fadlullahi alqur'ani wa biramati manzon Allah. Kul ka gaya musu bi fadlillahi da fadlan Allah wa biramati da manzonsa Muhammadu. Fa bizalika, to da wannan falyafrahu su yi farin ciki, huwa sai farin ciki da wannan khairun yafi min ma wani cikin yafi dukkan abin da suke tara. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, so nawa ba shi wannan fassara yayi. Kuma da ya zo dan kalmar fadlu wai yadda ta zo alƙur'ani sai ya ci aran ma kai ne ɗan birni alƙur'ani, mu ɗan ƙauye ne. To dan Allah ƙauyawan ƙur'ani sun isa su yi magana da Maulana shi alƙur'ani, wanda har shanan asa har Laraba Misir suna kiransa makanikin alƙur'ani. Da mutane da yawa suna zuwa wurin tafsiri ta abudan ne don samun lada. A wurin shehi ne ko ake zuwa don ta'alluman don sa wato a kan shehi ne aka fara ganin jama'a na tururuwa. Da yawancin gidan da zai ga dattawa da wanda ba su samu abin ba da sauransu ne, amma za a cunkoso manya da yara maza da mata, ba taɓa gani a tarihi ba sai da shehi ya bayyana. Sannan mutumin da ya kasa ba ƙauye alƙur'ani, ina ke da magana da mutumin da ba wai ya haddace ƙur'ani kawai ba, ba kawai babansa ya haddace ba, ‘ya'yansa yau sama da 53, jikoki da dama suka haddace alƙur'ani ba a Najeriya ba. Wannan irin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, karama ta Shehu Ahmad Tijjani, karama ta Shehu Ibrahim ko anki, ba wai a Najeriya ba, a Afirka ba, a duk duniya. Lokacin da duniya ta cika shekara 2000, an yi ta neman wurare kowanne su turo wani miracle na millennium, abun mamaki na wannan shekara ta 1000, ko ina turo. Da Allah za su wurin Maulana Shehu ko ba za su zo ba? Ya waje ba zo. Yan boko sun ce suna so shi ma ba su tsaraba ta millennium da za a tura. A lokacin akwai kaninmu wani dan Maulana Shehu Muhammad Siraj ya haddace Qur'ani shekaransa 6 da wata 2. Shi ya ce to kowa na bada tsaraban millennium, ana bada wani kayan gargajiya, ga abin da na bayar. Da aka buga aka sa a intanet, har yau cigiya ake yi a intanet din, an aika inda inda aka taba gani aka ba taba gani ba.
Mai 'ya'ya sama da 40 a wancan lokaci, yanzu kuma sama da 50 mahaddata Alƙur'ani. 'Yar Imam Malik, Fatima sunanta, Malik ibn Anas, ta haddace Muwaɗɗa. Idan almajiran Malik suna ɗaukan hadisi, takan zauna bayan labule. Idan sun bata sai ta ƙwanƙwasa. Ka san Malik biyawa ake a gabansa, yana sauraro. In ka ji an ce haddasana haddasana an Malik, aka ce qira'atan alaihi. Wato an rawaito Malik amma ana karanta masa yana ji ne, ba wai shi ke biyawa ba. Ɗalibin kai zaka zo kana bita kana biyawa, in ka bata maimakon ya gyara sai ta Fatima ta kwankwasa ƙofa gan gan gan, sai ma da ya ce kai kuma da ba karatu na ko gyara. Dan Allah da yan Imam Malik biyu ne suka haddace Muwaɗɗa ba za a faɗa ba? Da dukkanin suka haddace ba za a faɗa ba? Da su haddace Qur'ani dukansu ba za a faɗa ba? Ma'ana wannan bai wanda Allah ya washe tun ran da Qur'ani ya sauka, Allah a ganin damansa da falalarsa ba a taɓa ganin mahalukin da ya yi bai wanda ya washe shi ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wanda har kiran da yake masa. To dan Allah dan annabi, wai kuma sannan yana magana na goranta, wai mu ake goranta, wai wani baki wani fari, wai akwai wasu shane guda biyu ana da yana kama da annabi. Dan Allah kai tun da kake kaga in ko dan izala zo zan tafi shi ya ga mu gaskiya ta ganin izala bai kyan kama. Goshi ne na Jafar ne da haƙwara kaman kaca. Ko kuma kama da kare irin na Sama'ila Iblis. Ko wanne ne kama da wa? Dan Allah waye kama da mutum a ciki? Ba wai kama da annabi ba, kama da mutum. To dan Allah ne ba mu ake goranta kama maganin gaskiya dai wai ce wai shehi ka dubi kamar shehi ka goranta masa kama a halitta dai. Shehi bai faɗi wani abu daban amma halitta wani kuma kana kinsa ba sai da kai haƙuri kama nan. Malamin da ya sha zuwa Saudiya tun muna yara, tun ma ba mu ba. Larabawan Saudiya sai mu ba da kai dan Najeriya ba ne. Duk yadda kai ko kai balarabin Morocco ne ko balarabin da yake dama akwai hasken Shehu Tijjani. Yanzu da balarabin Morocco ba mamaki sun yi kamshin Morocco ne. Yadda ga ba su yaran Najeriya ne sai su ta nuna sauran baƙaƙen Najeriya ga yan Najeriya na asali kan muna gani kai na kai kamar da su. Ta kai ga haka bayan na ishe yana zaune a wuri yana shiru bai magana ba, ka shigo ka ce ba haushi ne, ka ce yana ma jin Hausa. In dai shiru bai magana ba ko ka taɓa jin jawabinsa ko ka gan shi ba, sai dai ka nemi yaren da aka masa. Wa amma wai wannan dan Allah dan Nabi shi wai yake magana ana yawo da fosta ana wannan. Da mun zo mu zo da fostan shi ta mu saka, amma muka ba amfani ko ba sa ma in an ke shi ko ya sani. Dan yana bayan kowane fosta a ƙasar nan. Amma shi wancan mataccen da yake mushikin da ya ci shiru akwai hoton sa bayan wani bus. Wai mushikin da ya ci shiru a mace a Kaduna akwai hoton sa bayan wani bus. Akwai? Ko mutum ɗaukan gawa ba ga hoton sa ba. Ban ga ɗaukan mutane masu rai. Ko na ga magana. Rashin je ya ci gaba ya gama tafsiri.
Duk wani tafsiri da ka gani a duniya, wannan tafsirin ne ya haife shi. Wannan tafsirin shine asali tafsiri na ainihin wato wanda aka rubuta shi a tafsiri bil ma'thur, tafsiri na farko a duniya bayan ƙasa. Duk wani tafsiri da ka gani a duniya, to ko ɗa ne ko jika ko tattaɓa kunne na shi wannan tafsiri. Ibn Jarir Tabari a wannan aya ta qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. حدثني علي بن الحسن الأزدي قال حدثنا أبو معاوية عن الحجاج عن عطية عن أبي سعيد الخدري في قوله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قال بفضل الله القرآن وبرحمته أن جعلكم من أهله. Ya wannan baya buƙatar fasara.
Jama'a kun ji abin da ya faɗa nan cewa da faɗin layi ga yadda Imamul Qurtubi a Tabari ya fassara, ga yadda wannan ya ce wai tafsirin Tabari shine farkon tafsiri a duk duniya, kafin shi annabi ma bai taɓa fassara Qur'ani ba. Ko ba ka yi gini ba? Ba ka yi ce ba? Sahabbai gaba ne ba su fassara Qur'ani ba. Kafin Tabari ne da ya mutu hijira ta shekara 310 sai.
Sai karni na uku sannan aka san fassarar Qur'ani. Duk wannan ba su taɓa fassarar Qur'ani ba wurinsa.